أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله الذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani, a jiya mun dakata, har yanzu dai muna nan cikin Suratu Ali Imrana. Mun dakata aya ta 54, yau za mu tashi daga aya ta 55 in Allah ya yarda, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Ya ku muminai, ku sani majibinta lamarinku su ne Allah da manzansa. Wato a jiya Allah ya mana bayani kan cewa mumini na kirki to ba zai ɗauki waɗanda ba muminai ba su zama cewa su ne auliya'u amrihi, wato su ne majibinta lamarinsa. Aka yi bayanin cewa majibincin lamari shine wani mutum wanda ka ɗauke shi da muhimmancin gaske, ta yadda duk abin da za ka yi shi kake tunawa, kana tuno me wane zai ce, wane zai ji daɗi, wane ba zai ji daɗi ba idan na yi kaza, to ka mai da shi waliyul amri kenan. Shi mumini ba zai ɗauki Yahudawa ko Kiristoci ya mai da su su ne auliya'ul amri ba a wajensa. A'a, musulmai ‘yan uwansa zai ɗauka su ne auliya'ul amri. Su ma musulmai sun zama auliya'ul amri ne saboda alaƙarsu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. Ita inna ma a larabci ana ce mata adatu hasr, wato Allah shi kaɗai ne ya isa kamar da shi waliyul amri. Duk abin da za ka yi a rayuwarka Allah za ka tuna, ba ɗan adam za ka tuna ba. Allah za ka tuna, ka tuna cewa wannan abin da nake yi Allah yana son sa, Allah ya yarda da shi, wannan abin da nake Allah bai yarda da shi ba, to shine wanda za ka tuna. Wa rasuluhu, da manzan Allah. Inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga wannan abin da nake zai ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yakan tashe ni a cikin kabari na ya min ardin ayyukan duk ranar Alhamis. Allah yana tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam mishi ardin ayyukan al'ummarsa. Yace idan na ga kun yi mai kyau sai in gode wa Allah, idan na kun yi mara kyau sai in muku istighfari, in nema muku Allah ya yafe muku zunuban ku. To tunda ana Allah ya mana wannan gatan, to kaga ba wanda zaka tuna in zaka yi koma me zaka yi a duniya, sai ka tuna Allah, sai ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wayannan abubuwan da nake yi suna musu daɗi? In su ne musu, su ne wa Allah daɗi, su ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗi, shikenan sai ka ci gaba. In ka san cewa ba za su yi musu daɗi ba, kai ka sani tsakaninka da Allah. Istafti qalbaka wa in aftaka an-nasu aftak wa aftauk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da mutane sun baka fatawa an ce yi kaza, to tambayi zuciyarka, ranka ya kwanta da wannan abun, hankalinka ya kwanta da wannan abun, har a zuciyarka, ba wai saboda malam wane ya faɗa ba, har a zuciyarka kana jin cewa wannan abun daidai ne, wannan abun Allah yana son sa, wannan abun ba sabo ba ne. Ko da an baka fatawa, zuciyarka za ta gaya maka idan da gaske wannan abun daidai ne, idan kuma kawai amfani za ka yi da fatawa saboda son zuciyarka kai abin da kake so. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa din. Su wane ne waɗanda suka yi imani din? Su ne allazina amanu allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsayi da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'un, kuma suna cikin halin ibada ko yaushe. Waɗannan su ne irin mutanen da ya kamata a ce ka mai da su su ne auliya'ul amri a wajenka. Duk lokacin da za ka yi wani abu, reference point ɗinka can zai tafi, ba wani waje daban ba. Kaga a nan wajen zancen sallah, Allah bai ce mana allazina yusalluna ba, wanda suke sallah ba, a wanda suke tsayi da sallah. Tsayi da sallah akwai bambanci tsakanin shi da yin sallah. Mutumin da yana sallah baya fashin sallah kullum, amma a gidansa yake yi, ba a masallaci ba, ba a jami'i yake ba, to wannan baya cikin yuqimuna salata, amma yana sallah, amma baya cikin yuqimuna salata. Ita sallah wato shi'ari ne na musulmi, wanda abinda Allah yake nufi ba wai ɗaiɗaikun musulmi kawai su yi sallah ba, a'a, abinda Allah yake nufi shine a yi institutionalizing ɗin sallah. Shi yasa idan da limami ratibi na masallaci zai je masallaci bai tarar ba kowa sai shi kadai, idan yayi sallah, duk malaman fiqh sun yi ittifaqi cewa ladan jam'i Allah zai rubuta mishi, ba ladan sallah shi kadai Allah zai rubuta mishi ba, saboda ya je inda ake yin sallah, an riga an yi institutionalizing sallah. Shine abin da ake nufi, shine hikimar. Saboda abin da Allah yake nufi shine sallah ta zama ita ce identity din musulmi. Shine abin da Allah yake nufi da sallah, ba wai mujarradin yin ta. Shi yin sallah dole ne akan musulmi, sannan tana da amfani saboda tana haɗa ka da Allah, wato kamar wani super highway communication ne tsakanin ɗan adam da Allah lokacin da kake sallah. Shi sa idan za ka yi magana da Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah munajati yake da ubangijinsa. To da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, da ka ce maliki yawmiddin, khitab din da kake da Allah sai koma first person, sai koma mukhatab ne wanda kake magana da shi, ba ghaib ba. Sai ka fara cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, kana magana ne da Allah kai tsaye. To akwai wannan amfanin. Sannan banda wannan kuma akwai magana ta cewa ita sallar so ake ta zama identity ce ta musulmi. Duk inda aka san shi da sallah aka yi masa shaida, da zuwa masallaci aka yi masa shaida. Ko ina musulmai suke, abinda za a fara gani a san cewa akwai musulmai a nan shine a ga an kafa ko da ɗan ƙaramin musalla ne, in an samu dama kuma a mai da shi masallaci. Wannan shine abin da ake nufi. To shi yasa wato halin da al'umma take ciki a yau, wanda har ta jawo cewa an rufe masallatai, to hakika wannan musiba ce musulmai suka shiga. Al'ummar musulmai gaba ɗaya a duniya musiba ce suka shiga. Ba a son taron jama'a saboda kar a ɗauki cutar coronavirus. Wannan abu ne da zai kama hankali. Amma wanda ya ce baya son taron jama'a ɗin nan, shi bai san ma'anar sallah a wajen musulmi ba. Shi abin da ya sani kawai shine sallah tana tara jama'a. Bai san abin da ake nufi da sallah shine a yi institutionalizing ɗinta ba. Saboda haka kuskure ne a ce an rufe masallaci. Har gara a ce ba a rufe masallacin ba, amma ba a yadda kowa ya zo ba, liman ya zo shi shi kaɗai ya yi sallah. Liman da ladan su su kaɗai, ladan ya zo ya kiran sallah, liman ya shigo shi sallah su biyu. Saboda haka ya zama cewa ba a rusa wannan institution ɗin ba, kan a ce an rufe masallaci ba wanda zai zo. Saboda haka an mai da mutane masu sallah amma ba muqimuna salata ba, ba masu tsaye da sallah ba kenan, wanda wannan ko ba daidai ba ne addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Wannan masifa ce da ta samu kowa, Allah ya yi mana baki ɗaya. Wa yutuna zakata, wanda kuma suke ba da zakka, wa hum raki'una, kuma suna halin ibada koyaushe ga Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne mutanen da zaka mai da su reference point ɗinka, zaka mai da su awliya'ul amri, ba wa'yansun su ba.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله, duk wanda ko Allah ya karɓe shi a matsayin ya zama shine uban ɗakin sa, wa rasulahu, duk wanda ya maida Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine uban ɗakin sa ba wanin su ba, wallazina amanu, da dukkan waɗanda suka yi imani ya maida su sune uban ɗakin sa, to a iyayen gidansa, to wannan ai ya shiga cikin hizbullahi kenan, ya shiga cikin tawagar Allah madaukakin sarki. Fa inna hizballahi humul ghalibuna, kuma su wannan tawaga ta Allah to kullun ai su ne da galaba, ko da an yi nasara akan su ai ba nasara akai ba, dan su ne wal aqibatu lil muttaqina, a ƙarshe dai su ne wanda za su samu galaba, su ne za su yi nasara. Fa inna hizballahi humul ghalibuna koyaushe.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا دينكم هزوا ولعبا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا، يا كوان دوكي إيماني دا الله، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الكفار أولياء. Har yanzu dai Allah yana sake jan hankalin cewa wayannan mutanen fa da nake ta hana ku kar ku ɗauke su su ne iyayen gidanku, kullum su kuke so ku farantawa, suna da wa'yansu sifofi waɗanda kuma sifofin ba za su yi muku daɗi ba. Bari ku ji sifofin. Allazina ittakhazu dinakum huzwan wa la'iba, a ganin su addinin ku fa ba addini ba ne, kayan wasa ne. Ba su yadda da addinin ku ba, ba su yadda cewa addinin ku addini ne da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi ba. A wajen su abu ne na izgili, huzwan wa la'iban, abu ne na wasa. Min allazina utul kitaba, daga cikin waɗanda Allah ya ba su littafi, wato daga cikin Ahlul kitabi, Kiristoci da Sabi'una da Nasara, min qablikum, kafin ku, wal kuffara, daga cikin su kuma akwai kafirai waɗanda su gaba ɗaya ba su ma yi imani da kowane littafi ba. Wato kullum Allah yana jan hankalin mu game da Ahlul kitabi, amma gane cewa ahlul kitabin nan kullum ba gaba ɗayansu ba ne, waɗansu daga cikinsu ne a haka, kuma waɗanda suke a haka ɗin su ne Allah kullum yake hana mu mu mai da su iyayen gida, mai wannan mu'amalar da su, ta mai da su su ne reference point ɗinmu. Akwai waɗanda ba haka suke ba, kamar yadda za mu ji a gaba, waɗanda laisu sawa'an min ahlil kitabi a cikin Nisa'i, laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjuduna. Akwai mutanen kirki a cikin su wanda ba sa cikin wannan kashi, kuma su ba sa cikin waɗanda ake hana mu irin wannan mu'amalar da su. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din, Allah baya hana ku kyakkyawar mu'amala da mutanen da ba su yaƙe ku cikin addinin ku ba, ba irin waɗannan ba. Akwai kuma waɗanda su a ransu ba sa jin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabin Allah, ba sa jin cewa addinin ku addinin gaskiya ne, Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan addini. Su abin da suke ɗauka, sun ɗauka kawai wani ƙirƙirarren addini ne, wasa ne, suna izgili da shi. Sannan kuma akwai wanda su kafirai ne, littafin Annabi Isa da Annabi Musa ma ba su imani da shi ba, ba su ma imani da samuwar Allah ba, ko kuma sun imani da samuwar Allah amma ba su imani da kowane annabi ba. To wa'annan su ne wa'anda Allah yake hana ku. Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu allazina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min allazina utul kitaba min qablikum, wanda aka wasu littafi kafin kul kuffara, da kafirai, auliya, aka kuma da wa'annan mutanen su zama su ne iyayen gidanku, ba amfanin da za su yi muku. Mutanen da suka faɗa da Allah, ballantana ku kuma a kowane lokaci suka samu dama za su iya yaudara ku. To me yasa za ku mai da su iyayen gidanku? Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in dai har da gasken da Allah ya siffanta ku da ya ayyuhal ladzina amanu, to kun amsa wannan sunan na cewa ku mu'minai ne, ku ji tsoron Allah mana, ku fake ga Allah. In kun fake ga Allah ku samu abin da kuke so, ku kyala wa'anda ba shi ba.
فإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
وإذا ناديتم إلى الصلاة, duk lokacin da kuka kira zuwa ga sallah, aka zo ana magana sallah, ittakhazuha huzwan wa la'iba, sai su fara izgili da sallah din, sun mai da ita kayan wasa. Zalika bi annahum qawmun la yaqilun, saboda ba masu hankali ba ne, shi yasa suke izgili da sallah, sun mai da ita kayan wasa, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Waɗanda ba su ɗauki sallah da muhimmanci ba, kai kuma sallah ita ce identity ɗinka a matsayinka na musulmi, kai kuma saboda me zaka mai da su iyayen gida? Ai ba ka da dalilin da aka mai da su iyayen gida. Allah ya siffanta su da cewa qaumun la yaqilun, mutane da ba su da hankali. To waɗanda ba su da hankali kai kuma ka ɗauke su iyayen gida, ba idan kai haka to kai ma baka kyauta ba, saboda ba mutane da zaka ɗauke su iyayen gida ba. Na wata rana a wasu mutane suka zo wajen su daga cikin Ahlul kitabi ɗin Yahudawa daga cikin su, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi, mun zo ne maka tambaya game da addinin naka. Annabi sallama ya ba su audience, zauna da su. Yau za ku tambaya? Suka ce wannan addinin naka kai da me da menene abin da kake koya mutane? Ya gaya musu. To da me da wa da wa kai imani kuma cikin annabawa? Ya ce ai duka annabawan da Allah ya aiko na imani da su, dukkan annabawa daga wajen Allah suke, saƙon Allah ne suka zo da shi, kamar yadda na zo da saƙo daga wajen Allah.
Saƙona da saƙonsu iri ɗaya ne, tauhidi ne, kuma duk tauhidin iri ɗaya ne, ko da shari'ar ta bambanta. Ya lissafa musu annabawan. Daga cikin annabawan da ya lissafa musu, ya faɗa Annabi Isa alaihi salam. Su kuma da yake Yahudawa suna da faɗa da Kiristoci, ba su yi imani da Annabi Isa ba. Yadda Kiristoci ba su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka su kuma ba su da mafi yawancin su nake cewa ba su yi imani da Annabi Isa ba, har suna da cewa sun kashe shi, suna zagin sa, suna zagin mahaifiyarsa. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Annabi Isa, sai ransu ya ɓaci. Sun yadda dai ya yi imani da Annabi Musa annabinsu, sun yadda ya yi imani da dukkan sauran annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, amma ba su yadda ya faɗa Annabi Isa ba. Da yana faɗar Annabi Isa suka ji ba daɗi. Saboda haka sai suka tashi suka tafi. Bayan sun tafi, sai suka je suna faɗar maganganu marasa daɗi game da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna ta faɗin maganganu marasa daɗi. To shine sai wannan aya ta sauka: قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Sai wannan aya ta sauka tana cewa: Kul ya ahlal kitabi, ya ku mutanen da Allah ya ba wa littafi. Wato anan da Yahudawa kaɗai ake magana, ba da dukkansu ba, Yahudawa kaɗai daga cikinsu. Hal tanqimuna minna, ba ku da wani dalilin da ya sa kuka tsane mu, mu musulmai da Allah ya ba Qur'ani, illa an amanna billahi, sai saboda dalili biyu kaɗai: mun yi imani da Allah subhanahu wataala, wanda ku kuma Allah nan duk da cewa ya muku baiwa kala kala, yana cewa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamina, amma tare da haka kun yi faɗa da shi a matakai daban-daban. Wa ma unzila ilaina, mun kuma imani da abin da Allah ya saukar mana na Alqur'ani. Wa ma unzila min qablu, mun kuma yi imani da abin da Allah ya saukar gabanin bamu Alqur'ani. Abin da Allah ya saukar gabanin bamu Alqur'ani ɗin nan, anan ana magana ne akan Injilar Annabi Isa da shi Annabi Isa din. Ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu, ana magana akan Annabi Isa din, dan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su Yahudawan ransu ya ɓaci, dan me zai ce ya yi imani da Annabi Isa bayan su Annabi Isa suna ƙoƙarin su ce ba annabin Allah ba ne. Dalilin ma da yasa suka yi da'awa sun tsire shi kenan, saboda a wannan lokacin da Allah ya aiko Annabi Isa, mutumin da ake tsirewa a wannan lokacin shine wanda ya yi laifi, ya saɓa wa gwamnati, kamar irin laifi na can ƙasa, kamar irin ɓarayi, mutanen banza dai. To ƙoƙarinsu ba wai su kashe Annabi Isa ba ne kaɗai, a'a, ta hanyar kashe shi ɗin su nuna cewa ba annabin Allah ba ne, su nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Shi sa ba su yi ƙoƙarin kashe shi kaɗai ba, a suka yi ƙoƙarin tsire shi don su nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Wa ma unzila min qablu. To tunda haka wannan shine tsakaninsu da Annabi Isa, dan me shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai zo ce ya yi imani da shi? To wannan shine abin da yake bata muku rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da wannan ayat cewa ka gaya musu: ya ahlul kitabi, ya ku Yahudawa, ai mun san abin da yasa kuka tsane mu mu musulmai, ba wani abu bane saboda mun yi imani da Allah yadda Allah yake so a yi imani da shi, wa ma unzila ilaina, ko mun yi imani da abubuwan da Allah ya saukar mana, wa ma unzila min qablu, kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar kafin zuwan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne littafin Annabi Isa da shi Annabi Isa da. Wa anna aktharakum fasiqun, ku kuma mafi yawancin ku ai fasikai ne, saboda duk abin da Allah ya hana kuna yi, duk abin da Allah ya ce kuna yi. Littafin naku da Allah ya baku, da yawa daga cikin shi kun ɓoye shi, ba kwa hukunci da shi, ba kwa aiki da shi. Ga ƙarya, ga yaudara, ga cin haramun, duka ba wanda ba kwa yi. Ba kwa hana junanku mummunan aiki, sannan ba kwa sa junanku kyakkyawan aiki. Kowa an bashi rayuwar da yake so. To wannan ai gara mu akan ku. Saboda haka sai Allah ya saukar masa da wannan aya da kuma ayar da take gabanta.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت
أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalik. Ka gaya musu, mu da kuka ce addinin mu ba addini ne mai kyau ba, kuka zage mu, kuka ce mana mutanen banza. Kul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalik, in gaya muku mutanen banza na gaskiya wanda suka fi wannan abin da kuka faɗa mu ne. Sharrun min zalika masubatan inda Allah, wa'anda suka fi zama mutanen banza a wajen Allah fiye da abin da kuka faɗa. Man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, shine mutumin banza. Ai ba mu da kuke siffanta da mutanen banza ba, duk wanda Allah ya tsine masa. To wanda Allah ya tsine masa ko kaga ai su din ne, tunda su ne Allah yake ce musu lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine wa kafirai daga cikin Ahlul kitabi ta bakin Annabi Dawuda da bakin Annabi Isa saboda laifuffukansu. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tuna musu, in kun tuna ai akwai wasu mutanen da Allah ya tsine musu, to wayannan su ne mutanen banza ba mu ba, kuma sun san cewa ai su din ne wanda Allah ya tsine wa. Waja'ala minhumul qiradata, mutanen da suka yi wa Allah laifi har Allah ya maida wa'yansu daga cikin su birrai, su ne mutanen banza ba musulmai ba. Wal khanazira, mutanen da suka yi wa Allah laifi har Allah ya maida wa'yansu kakanninsu aladu, su ne mutanen banza ba musulmai ba. Wa abada taghuta, mutanen da suka saki Allah suka koma bautar gumaka, suka koma bautar tawaghit. Taghut su ne shine duk abin da ɗan adam zai bautawa ba Allah ba, kuma wanda yake wato da yake abubuwan da ake bautawa inda ba Allah ba an kasa su kashi biyu, akwai al-asnam akwai al-awthan. Al-asnam su ne gumaka masu jiki, al-awthan su ne gumaka galibi na zuciya, to waɗanda kuma su ne ake kira tawaghit at-taghut. Mutum ne yake kake ajiye shi matsayin da kake ajiye Allah, misali yana halatta maka haram kuma kana yadda, yana haramta maka halas kuma kana yadda, kana yi mishi abin da Allah kaɗai ake wa, to wannan ya zama taghut kenan. To shine abin da suka yi wa malaman su al-ahbar wa ruhban din su, suna halatta musu haram suna haramta musu halas, kamar yadda zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun koma kuna bauta wa tawaghit, to wannan waɗanda suka yi haka ai su ne mutanen banza, ba waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da Allah ya saukar musu, suka yi imani da abin da aka saukar kafin su ba. Ula'ika sharrun makanan, Allah ya ce to waɗannan haƙiƙa su ne suke kan ƙadami, mummunan ƙadami a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa adallu an sawa'i sabil, kuma waɗannan su ne wanda suka ɓata daga hanya madaidaiciya, ba mu da kuke siffantawa da ɓata ba.
فإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما يكتمون.
وإذا جاءوكم su waɗannan mutane ya Rasulullahi duk lokacin da suka zo muku, qalu amanna, sai su ce muku ai mun yi imani, yadda kuka yi imani inna ma mun yi imani. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi, amma abin da suke faɗa ɗin nan ƙarya ne, da kafircin su suka shigo kuma da shi suka fita. Ba imanin da suka yi, ƙarya suke, sun shigo da kafirci kuma sun fita da kafirci. Da mun zuwa suka yi jin baki kuma suka ji abin da bai musu daɗi ba, saboda haka suka fita ransu a ɓace yadda suka shigo da kafirci. Allahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya san abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu, kuma wannan abin da suke ɓoyewa a zukatan nasu su ne abubuwan da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari na cewa suna zagin shi, suna zagin addinin shi, suna cewa addinin shi mummunan addini ne, wanda Allah ya ba su amsar wannan abin da suka ɓoye, hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu.
Wannan shine abin da suke boyewa a ransu, Allah ya ba su amsar shi. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. ترى كثيرا منهم يا رسول الله ذاك قد yawa daga cikin su yusari'una fil ithmi, suna gaggawa cikin aikata laifi, ba wanda yake jin wani abu a cikin su wajen aikata laifi, wal udwani, sannan suna gaggawa wajen cutar da mutane da cin zalinsu da yin aikin ta'addanci. Suhut, sannan suna gaggawa cikin cin haramun, ba sa jin nauyin cin haramun, cin riba, ba da cin hanci da rashawa ga alƙalai da abubuwa makamantan haka, waɗanda kowanne daga ciki ayyuka ne na cin haramun. To ba sa jin kunya, ba sa jin nauyin aikata waɗannan ayyuka, har rige-rige ma suke yi cikin aikata waɗannan ayyuka. Labisa ma kanu ya'malun, hakika wannan aiki nasu yayi muni, amma tare da haka ba sa ganin munin kansu, suna ganin munin waɗansu waɗanda ba su ba, waɗanda sun fi su kirki.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ya ce abin mamaki, laula yanhahum rabbaniyuna, ga su da mutanen da suke cewa su rabbaniyuna ne, wato mutanen Allah ne, malamai ne na addini kuma na Allah, wal ahbaru, da kuma sauran masu ilimi a cikinsu, waɗanda sun san cewa abin da suke aikatawa ɗin ba daidai ba ne. To me yasa ba za su hana su an qaulihimul ithm, da faɗin maganganu, munanan maganganu ba? Misali irin maganganun su, وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. وإن أي munanan maganganu, da maganganun su na cewa na zagin Annabi Isa, wa qawlihim ala Maryama buhtanan aziman, da zagin mahaifiyar Annabi Isa da zarginta da cewa ta aikata zina. Duka wayannan munanan maganganu ne da ba a jin su a bakin kowa sai a bakin su. Sannan da munanan maganganun da suke gaya wa Allah, kamar yadda za mu ji a gaba, a qalatul yahudu wan nasara yadullahi maghlula ghullat aydihim. Wannan ai mummunar magana ce suka gaya wa Allah. To sun gaya wa Allah mummunan magana, sun gaya wa dukkan bayan Allah munanan maganganu, sun gaya wa mala'ikun Allah munanan maganganu, sun gaya wa annabawan Allah munanan maganganu, sun gaya wa tsarkakan bayi munanan maganganu. To bayan sun gama faɗar munanan maganganu, sannan wajen aiki kuma shi ma ba a bar su a baya ba. Ba irin aiki munanan ayyuka da ba sa aikatawa, tun daga kashe annabawa har zuwa kowane aikin sabo wanda yake ƙasa da haka. Sannan ga cin haramun, wanda shi kuma cin haramun wajen aklu amwalin nasi bil batili, tun daga wajen mu'amalar kasuwanci da kowace irin mu'amala. Sannan cin haramun ta hanyar a karɓan kuɗi a hannun waɗansu mutane don a mai da ƙarya ta zama gaskiya. To duka waɗannan ayyukan suna yi. To gashi kuma suna da rabbaniyuna a cikinsu, gashi suna da ahbaru a cikinsu, mutanen da suke kiran kansu su ne na Allah, ga ahbaru su kuma masu kiran kansu su ne masu ilimi. Me yasa waɗannan rabbaniyuna da ahbaru ɗin ba za su hana su duka waɗannan ayyukan ba? Abin da yasa ba za su hana su duka waɗannan ayyukan ba, saboda wata siffar su da Allah ya faɗa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu da bisa ma kanu yasna'un. Ba sa hana junansu mummunan aiki, wanda wannan hana juna mummunan aiki ɗaya ne daga cikin sifofin da Allah ya siffanta a al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ita, ya ba mu miza da ita. Mun samu miza da wannan sifa ne saboda al'ummatakan da Allah ya aiko kafin mu su sun yadda ita, sun daina amfani da ita. Shine sai Allah ya siffanta wannan al'umma da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum. Ku wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kun kasance mafificiyar al'umma, khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wanda Allah ya fitar da ita dan amfanin mutane. To daga cikin sifofin ku sifofi ne guda uku: Wanda kuke da su, wanda ita ce siffar kowane mumini, har da muminan da Allah ya aiko kafin ku. Amma wayanda Allah ya aiko musu annabawa kafin ku, su sun yadda wayannan sifofin ne, shi yasa Allah ya ɗauka ya baku. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani ga barin mummunan aiki, wa tu'minuna billah, sannan imanin ku da Allah yana nan bai lalace ba, yanda yake ba ku yadda kun lalata shi ba. To wannan su ne sifofin da aka rasa a jikin wayannan mutane. Shine dalilin da yasa ar-rabbaniyuna a cikin su da al-ahbaru a cikin su ba sa iya hana su mummunan aiki ko da sun ga suna yi. Daga cikin munanan maganganun da suke faɗa a qaulihim, an qaulihim da suka kasa hana su ɗin nan, shine abin da za mu ji a ayar gaba.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة. A wani lokaci an Allah ya taɓa jarrabar su da ƙahab, rashin ruwa. Aka jarrabe su da rashin ruwa, ya zama amfanin gona bai yi kyau ba. Saboda haka sai ya zama an samu ƙillatu zatul yad, wato dukiya ta yi ƙaranci, suka sha wahala. To da haka ta faru, tunda sun saba sun rena Allah, sai ya zama cewa ba abin da za su yi sai zagin Allah subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata gare shi. Suka ce yadullahi maglula, wai ai hannun Allah a marowaciyar hannu ce, wal iyazu billahi. Ghullat aidihim, Allah ya ce hannayensu ne a daddaure, kuma su ne marowata ba Allah ba. Walu'inu bima qalu, kuma Allah ya tsine musu saboda wannan magana da suka faɗa. Saboda kaga sun shiga matakai daban-daban na tsinuwa kenan. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama, tsine musu da aka yi a can. Sannan kuma ga mummunar magana da suka gaya wa Allah, ita ma Allah ya tsine musu saboda ita. Allah ya ce wa lu'inu bima qalu, an tsine musu saboda wannan magana da suka faɗa. Bal yadahu mabsutatan, haƙiƙa hannayen Allah a yalwace suke, yunfiqu kaifa yasha, shine yake infaki duk yadda ya ga dama. A wannan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tabbatarwa da kansa a hannu, kuma ya siffanta kansa da hannu. Qalat al-yahudu yadullahi maghlula, hannu da sigan mufradi. Sannan ya siffanta kansa da hannaye da sigar tasniya, wato guda biyu, wanda a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kilta yadaihi yaminun, duka hannayen Allah dama ne. Sannan a wata ayar daban kuma za mu ji Allah ya siffanta kansa da hannaye da yawa. Was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un, ya siffanta kansa da hannaye shi kuma da sigar jam'i. To a nan in dai mutum ba zai zama mushabbiha ba ne, to ya san kudura ce Allah yake magana a kai, kudura ce tasa subhanahu wa ta'ala yake magana a kai, wanda yake aikata abin da ya so da ita, kamar yadda ya ce inna Allah khalaqa Adama biyadihi, Allah ya halicci Annabi Adamu da ƙudurarsa da ikonsa da isassa subhanahu wa ta'ala. Bal yadahu mabsutatani, shi Allah duk abin da ya siffanta kansa da shi za a tabbatar da wannan abun, amma ba za a yi ƙoƙarin sai an faɗi siffar wannan abun batun da ba wanda ya sani sai Allah ɗin maɗaukakin sarki. Sannan kuma ba za a kamanta shi da wani wanda aka sani irin wannan ba. Misali, ɗan adam yana da hannu, amma da kalmar yadu da Allah ya siffanta kansa da shi da kalmar yadu da ɗan adam yake da ita, ba abin da suka haɗa sai suna.
Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da ya ɗarsu a zuciyarka ko menene, to Allah saɓanin wannan abin ne, saboda Allah iliminka yayi kaɗan ya zama cewa yayi containing yadda Allah yake subhanahu wataala. Ilimin ɗan adam yayi kaɗan da ya zama cewa yayi accommodating yadda Allah yake maɗaukakin sarki. So duk abin da Allah ya faɗa game da kansa, ya siffanta kansa da shi, to yadda wannan abin yake ba ɗan adam ba zai iya idrakinsa ba. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah a yalwace suke, yunfiqu kaifa yasha, yana infaki yadda yake so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran. Sannan wannan wahayi da Allah ya saukar maka ya Rasulullahi, yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran, zai ƙara musu ɗagawa da kafirci, shine abin da zai ƙara musu. Saboda wato babban abin da yake damun su game da kai ya Rasulullahi hassada ne. Allah ya aiko annabawa dubbai a cikin su, dan me yanzu Allah zai aiko annabi daga cikin mutanen da ba su ba? Saboda haka hasada ce take damun su. To tunda hasada ce take damun su, to wannan risalar da Allah ya baka to za ta ƙara musu ɗagawa, za ta ƙara musu kafirci. In ba 'yan kaɗan daga cikin su ba za su zo su yi imani da kai ba. To tunda suka yi haka, ya zama sun kafirce maka kuma sun ci gaba da yi maka ɗagawa, suna yi wa addinin ka istihza'i. Idan an yi maganar sallah suna yi mata istihza'i, suna ɗaukar ta wasa, ba su ɗauke ta addinin Allah ba, bayan annabawan da suka wuce su ma Allah ya ba su sallan nan. To tunda suka yi haka, to Allah sai ya faɗa da su. Shi kuma Allah in ya faɗa da kai, sai sa ka ka dinga yin wani abin da ba daidai ba, kuma ba za ka iya dinawa ba. Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha. Saboda haka sai muka jefa kiyayya da gaba a tsakaninsu, sai su ta kiyayya da junansu, su ta gaba da junansu, suna faɗa da junansu. A wanda kuma abin da ya ja musu wannan su kasa haɗa kai da junansu, saboda sun yi faɗa da kai ya Rasulullahi, sun yi faɗa da Allah, saboda haka Allah ya saka musu da haka. Alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah, har zuwa ranar kiyama. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka zo suka rura wuta ta yaƙi, ko tsakaninka da su, ko tsakaninsu, ko tsakaninka da wayansu, atfa'aha Allah, sai Allah ya rufe ya kashe wannan wutar. Wa yas'una fil ardi fasadan, sannan kullum suna cikin ƙoƙarin sai sun jawo ɓanna a ban ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, shi kuma Allah baya son mabannata.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات النعيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا، su Ahlul kitabi ma'abota littafi inda sun yi imani da Allah, wattaqau, kuma sun ji tsoron Allah, la kaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce to da sai mu kankare musu zunubansu na abubuwan da suka yi a baya. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma sai mu shigar da su aljanna mai ni'ima. Wato a nan, walau anna Ahlul kitabi amanu, ana nufin su zo su yi imani da addinin Annabi Muhammadu ne, ko su yi imani da littafin su wanda yake hannunsu, su kuma ji tsoron Allah yadda aka siffanta cikin littafinsu, su kuma bi Allah yadda ƙa'idojin bin Allah suke cikin littafinsu, ba tare da sun zo sun yi imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da zahirin ayar yake nunawa. Wa in kana cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri suna fassarawa saɓanin haka, cewa su zo su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Amma abin da zahirin ayar yake nunawa, kamar yadda kuma wasu ayoyi a nan cikin ita wannan sura, Suratul Ma'ida, da wasu ayoyi a cikin Bakara, da wasu ayoyi a wasu ayoyi na Alƙur'ani suke tabbatarwa, shine Kirista da Bayahude da Sabi'awa, in abin da ake mutalabarsu da shi shine shi imani da abu biyu, waɗanda wannan abubuwa guda biyu su ne qiwam na addini: al-imanu billah wal yawmil akhir. Shi imani da Allah kuma shi imani da ranar kiyama. Idan suka yi imani da su yadda aka siffanta a littafansu,
Su bi dokokin wa'annan littafan nasu, idan an je lahira za su tsira a wajen Allah. Shine abin da ake muƙalabar su da shi. In kana kamar yadda na faɗa, mafi yawancin malaman tafsiri ba haka suke cewa ba, cewa suke sai sun zo sun yi imani da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda dalilin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Sayyidina Umar wata rana ya gan shi yana karanta wasu da wasu takardu, ya tambaye shi ne wannan, ya ce ai ya je wajen wasu Ahlul kitabi ne yana ɗan nemo wasu ilmomi a wajensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mishi, ya mishi faɗa sosai, ya ce mishi cewa me zai je nema wajen su ana baina azhurikum, ni ina nan ka tafi neman wani abu wajen wayansu. Wallahi law anna Musa ibn Imran kana hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Wallahi ba da a ce Musa dan Imrana yana da rai, to shi ma ba yadda zai yi, dole sai dai ya rabu da addinin nasa ya zo. Ko kuma wani hadisin da yake cewa la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun wa lam yu'minu bi illa zajjahu Allah fi nari jahannam. Babu wani ba Yahudi da wani ba nasari da zai ji labari na, ya san ya ji labarin addini kuma ya ƙi yin imani da ni, to face sai Allah ya saka shi cikin wutar jahannam. Wayannan hadisai su ne suka ɗauki hankalin mafi yawancin malaman tafsiri, ya zama cewa wannan ayar da ayar da take can gaba za mu zo kanta, suke ganin cewa idan Allah ya ce walau anna Ahlul kitabi amanu, to sai dai su zo su yi imani da Annabi Muhammadu ake nufi, shine sun yi imani. Idan ba haka suka yi ba, to wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im ɗin nan ba za su same ta ba, sai dai su zo su yi imani da Annabi Muhammadu. To akwai makharaj a wannan cewa abinda Allah yake, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine Annabi Musa shi annabin Allah ne, saboda haka kafin ya zo duniya Allah ya riga ya misaki da shi cewa idza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Su annabawa Allah ya yi wannan alkawarin da su cewa idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo same su suna cikin isar da sako, to za su bar saƙon da suke isarwa su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To su kuma sauran jama'a Allah bai wannan alkawarin da su ba, saboda ba da su aka yi ba, da annabawa aka yi. So duk wanda yake ba Yahudi ne ko ba Nasare ne ya ci gaba da imani da littafinsa, bayan ya ci gaba da imani da littafinsa bai kafircewa abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi ba, saboda kafircewa abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi to shine ya haɗa kansa faɗa da Allah kenan. Bai kafirce masa ba, amma ya zauna akan addininsa, to wannan shi ma zai tsira a wajen Allah kamar yadda zahirin ayoyin nan yake nunawa. Wannan ayar da ayar Bakara da aya ta 69 a cikin wannan surar, zahirin abin da suke nuna kenan, shi ma zai tsira bai kafirce ba, saboda kafircewa shine matsala, shine ma'anar la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun wa lam yu'min bi illa zajjahu Allah fi nari jahannam. Ya kafirce kai tsaye ya faɗa da wannan abu, wanda wayannan Ahlul kitabi da Allah yake ta bamu labari, ai abin da suka yi shine har zuwa suke suna takalar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya faɗo ta magana. Sannan idza nadaytum ila salati takhazuha huzuwan wa la'iban, sun mai da sallah abin isgilanci, sun mai da sallah abin wasa. Duk lokacin da muka kira sallah sai su isgilanci da ita, saboda ba su yadda addini ba ne, sun kafirce kenan. Shine abin da yasa Allah ya faɗa da su. Amma in ba dan haka ba, da ce za su zauna kan addinin su. Kullum kiran da ake musu shine su zauna kan addinin su, su kyautata shi, kar su karyata addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su bi dokokin da suke cikin littafin su. To in suka yi haka ya ishe su. Walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqau, su Ahlul kitabi inda za su yi imani da Allah, wattaqau, kuma su ji tsoron Allah, lakafarna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce sai mu yafe musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma mu saka su cikin aljanna, aljanna mai ni'ima ta Allah madaukakin sarki. Ga abin da ake kiran su su ne, abin da ake kiran su su shine
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من
Fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Walau annahum aqamu at-taurah, Allah ya ce da wayannan mutanen za su tsaya kan hukunce-hukuncen at-taura, su tsaida ita kamar yadda mu aka ce mana mu tsaida sallah, to su kuma su tsaida at-taura. Inda aka ce mana mu tsaida sallah, mai institutionalizing sallah, ya zama cewa sallah nan ita ce identity ɗinmu, to ya zama su kuma at-taura da injila su ne identity ɗinsu, sai establishing ɗinsu a matsayin institutions, ba wa'yansu abubuwan da sai lokacin da aka ga dama ko lokacin da akwai convenience lokacin za a koma a yi referring, a yi reference da su ba. A'a, ya zama su ne a tsakiya rayuwa, su ne central point na rayuwarsu. Inda a ce za su yi haka, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da dukkan littattafan da aka saukar musu daga wajen Allah madaukakin sarki, da ita at-taura din da injila, kuma ba tare da tahrifin su ba, a canja su a sa abinda zuciya ta yarda da shi, wanda zuciya ba ta yarda da shi ba a ƙyale shi. Wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da abinda da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim, wayannan mutanen da Allah ya azurta su ta sama, wa min tahti arjulihim, ta ƙasa, duk arzikin da yake sama Allah zai sauko musu da shi, duk arzikin da yake ƙasa Allah zai fito musu da shi ya ba su shi. Da sun yi haka, to amma ba su yi ba, mafi yawancin su ce suka kafirce. Minhum ummatun muqtasida, Allah ce amma duk da haka a cikin su akwai al'ummatakai mutanen kirki, akwai mutanen kirki a cikin su wanda sun riƙe addinin nasu kuma suna yin abin da Allah ya ce ɗin nan. Amma me ke ce matsalar? Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, mafi yawancin su aikin su ba mai kyau ba ne, mafi yawancin su aikin su mummuna ne. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, abin da suke aikatawa iyaye muni. To wannan sai yasa in za a musu hukunci da su masu yawan a cikin su ake musu hukunci, saboda su ake gani. Su wanda suke da kyakkyawan aikin su yan kaɗan ne, ba a ganin su. Kuma su mafi yawancin aikin su ba mai kyau ba ne. Su mafi yawancin su ne wanda suke faɗa da attaura, suke faɗa da injila, suke faɗa da dukkan abin da Allah ya saukar, ko ta hannunsu, ko ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ta hannun koma wani annabi. Saboda haka sai zama cewa su masu yawan su ake gani, su waɗannan ummatul muqtasida din ba a ganin su, wanda har haka ta sa mafi yawancin musulmi idan sun tashi tuno Kirista da Bayahudi da duk Ahlul kitabi, suna tuno su ne a matsayin mutanen banza, 'yan wuta, wanda kuma ba haka ba ne. Akwai mutanen kirki a cikin su waɗanda kuma za su tsira a wajen Allah madaukakin sarki, kamar da zahirin mafi yawancin ayoyin da suka yi magana akan bambance-bambancen da suke tsakanin su suka nuna.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban annabi, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da wannan sako na Ubangijinka, sako da Allah madaukakin sarki ya saukar maka. Yadda aka saukar maka da saƙon nan, ka isar da shi a haka. Kar jin nauyi ko jin kunyar wani mutum ko tunanin zaka ɓata wa wani ta sa ka yi wa, wato ba mujamala cikin yadda za a isar da saƙon. A yadda yake haka za a isar da shi, ko da ko wani ba zai ji daɗinsa ba, hakan dai za a isar da wannan saƙon. Wallam taf'al fama ballaghta risalata, idan baka isar da saƙon nan a yanda Allah ya saukar maka da shi ba, to baka isar da saƙon ba ne gaba ɗayansa, dole sai an isar da saƙon gaba ɗayansa. To kamar yadda muka sani, a cikin siffofin annabawa a mursalai akwai siffa ta cewa tablighar risala, ba sa ɓoye saƙon da Allah ya aiko su da shi, komun nauyinsa, komun abin da yake cikinsa na jin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka rawaita wajen sai da Aisha, tana cewa inda zai ɓoye wani abu cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, to da ya ɓoye zancen aurensa da Zainab matar Zaid. Walamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina haraj fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Ko ayoyin cikin suratul Ahzab da Allah yake mana bayanin auren Zaidu Lokacin da yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi to ga matsala tsakaninsa da matarsa, ga matsala tsakaninsa da matarsa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce mishi amsika alayka zawjika wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Har zuwa falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Cewa duk da cewa Zaidun nan Rabib ɗinka ne, wato Rabib shine kamar agolanka ne, ko kuma kamar ɗan da aka yi adopting ɗin shi, kai ne waliyul amri ɗin shi, saboda bawa ne, bawanka ne ka yanta shi, ya zama kamar ɗanka kenan, har ana ce mishi Zaid ibn Muhammad. To ya auri mata, yanzu kuma Allah yana nufin ya aurar da matar gare ka, to kana jin abin a ranka kuma ka san da haka, to amma kuma ba ka san ka faɗa saboda abin da mutane za su ce, to Allah ya riga ya ɗaura maka aure da ita. Wannan zance ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi ƙwarar gaske, har sai da Aisha take cewa inda akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye a cikin risalar da Allah ya aiko shi da ita, to da wannan ne, saboda yadda zancen ya masa nauyi. Amma ba zai yi wa annabin Allah ya ɓoye kowace irin risala da Allah ya aiko shi da ita ba, saboda haka dole ya faɗe ta. Shine Allah yake gaya mana anan, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan annabi ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi yadda yake. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, idan baka yi haka ba, baka isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. Allahu yasimuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane, ba za su iya cutar ka da komai ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, hakika Allah baya shiryar mutanen da suke kafirai. Wannan za mu dakata insha Allah. Ga 'yan tambayoyi kaɗan za mu amsa, sai kuma gobe idan Allah ya. Mai tambaya na farko yana cewa, salam malamin, sha ruwa lafiya, Allah ya haɗa mu da albarkar da ke cikinsa, amin. Menene dokokin istibra'i? Sako daga Shema'u Badarawa, mu tashi lafiya. Istibra'i jini ɗaya ake yi, mace za ta jira har ta yi jini ta yi tsarki, in ta yi jini ɗaya ta yi tsarki to shi kenan ta yi istibra'i kenan, ba uku kamar yadda ake na idda ba. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta biyu shine, salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, don Allah ka yi bayani akan zagin da zaka ji iyaye suna yi wa 'ya'yansu ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Bai kamata ba. Kullum malamai suna wa'azi suna faɗan haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, amma su ma 'ya'yan suna da haƙƙi akan iyayensu kuma, wanda shi ma ya kamata a dinga faɗansa. Shi dai wannan ɗan adam ɗanka shi kai sanadin zuwansa duniya, ba shi ya tambaye ka ya ce maka yana so ba, kai ka kawo shi duniya. Allah ya halicce shi amma ta hanyar ka, to yana da haƙƙi a kanka tun daga uwar da zaka zaɓo masa, ko ita kuma uwa uban da za ta zaɓo masa, har zuwa yanayin yadda za a yi zaman auren. Sannan yana da haƙƙi ka koya masa addini, yana da haƙƙi. Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ya ce haƙƙi ne na iyaye su koya wa ɗansu, daga ciki har da swimming, har da harbi, har da rubutu da karatu, duka haƙƙoƙinsa ne. To tunda an baka, an ɗora maka wannan haƙƙoƙi, banda ciyarwa da sauransu, banda kuma aurar da shi idan ya girma. To wanda aka ɗora maka wannan haƙƙoƙin a kansa, to ta ina kai kuma ka samo ka dinga zagin sa ba kai ba kan gado, ka samo ka dinga zagin sa babu dalili? To wace irin tarbiyya kake koya masa kenan? Allah ya sa mu dace. Lalle ƴaƴanmu ya kamata yadda ƴaƴanmu aka ce su girmama mu ma mu girmama su, saboda girmama su nan shine zai mai da su mutane masu girma, masu daraja, in sun girma su san yadda ake girmama mutane. A tambaya ta ƙarshe, Maman Farhan Majalisa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alheri, amin. Menene hukuncin matan da ta sha magani don kar ta sha azumi da tashi lafiya? To wayannan abubuwa na mata na haila, wato kamata ya yi a yi musu dirasa ta musamman. Magunguna da ake ta sha ɗinnan suna rikita wa mata al'adarsu, wata al'adar ta zo wani lokaci, wani lokaci ta ƙi zuwa, kuma ta sha magani saboda kar ta zo.
Shi addinin Musulunci kullum ana mai da hankali kan abin da aka gani ne ya fito fili. Saboda haka matuƙar dai bata ga jini ba, ba za a ce ta yi al'ada ba. Matuƙar dai bata ga jini ba, za a ce ta yi al'ada ba. Amma kuma bai kamata ta je ta sha abin da zai iya cutar da lafiyarta ba, saboda rikicewar al'adar nan ko hana ta zuwa ko jan lokacin da za ta zo ko wani abu mai kama da haka, Allah ya kawo ta ne saboda hikima. Al'adar nan tana wanke mahaifar mace ne, saboda a kowane wata mahaifa tana tsammanin za a samu ciki. Idan ba a samu cikin nan ba, to ƙwayoyin halittar da Allah ya kawo don a samu cikin da su, to za su zama sun lalace. Saboda haka sai a yi jini don a wanke su, mahaifar ta yi tsafta. To kuma an sha magani wanda zai hana al'adar ta zo, to kaga dole ba za a rasa wata cutarwa ba, side effect da maganin yake da shi. Amma matuƙar dai ba a ga jini ba, to ba a yi al'ada ba kenan, kuma ba za a ce an yi al'ada ba. Saboda haka ba za a ba ba ta yi laifi ba a addinance. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.